الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وإن أفضل الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wanda shi ne darasinmu na 164 a karatu da muke gabatarwa na littafin Al'adab al-Mufrad, muhimmin littafi da ke karantar da ladubban zamantakewa a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Littafin al-Imam Bukhari ya rasuwa a hijira ta 256, shekara 1184 da suka wuce. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa da sauran malamai waɗanda suka yi musamman manzon Allah hidima, ya haɗa mu da su a gidan aljanna. A yau za mu yi ƙoƙarin karanta hadisi na 743 zuwa hadisi na 747 insha Allah. Waɗannan hadisai suna ɗauke da bayani akan hukuncin liyafa, wato hukuncin saukan bako. Al-Imam Bukhari ya haɗa babuka da suke ɗauke da bayani akan matsala ta liyafa. Babi na 313, la yuqimu indahu hatta yukhrijahu. Wato kada bako ya zauna a wajen mai gida har ya kai ga kuntata masa, hatta yukhrijahu min al-haraji wa huwa at. Kada bako ya zauna a gida har ya kai ga kuntata wa mai gida. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك بن أنس عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي شريح الكعبي. Wannan hadisin mun karanta shi a baya, shine hadisi na 741, shine yake saman littafi, yana babu jami'in kawai. Amma idan ka dubi wancan hadisi za ka ga al-Imam Bukhari ya kira wannan sahabin da suna Abu Shuraih al-Adawi. حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثني سعيد بن المقبري عن أبي شريح العدوي. أبو شريح العدوي. أما أولا حديث فا يتي عن أبي شريح الكعبي هو mutum ɗaya ne, hadisin duka guda ɗaya ne. Wato idan kana duba hadisai za ka ga shi wannan sahabin akan kira shi mutum ɗaya ne, akan kira shi Abu Shuraihin al-Adawi, kuma akan kira shi Abu Shuraihin Khuzai ana kiransa Abu Shuraihin al-Ka'bi, alkunya guda uku. Za ka ma samu inda ake kiransa Abu Shuraihin al-Khuzai. Asalin sunansa Kuwailid bin Amrin, yana cikin waɗanda suka musulunta a lokacin da aka yi Fathu Makka, wato yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Shuraihin al-Ka'bi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar ƙarshe, falyakul khairan aw liyasmut, to lalle ya faɗi alkhairi ko kuwa ya shiru. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma wanda ya kasance yana imani da Allah da kuma ranar ƙarshe, falyukrim dayfahu, sai ya daraja bakonsa ja'izatahu, wato kyautar sai ya daraja kyautarsa ga bakon shi. Kamar falyukrim ja'izata dhayfi, falyukrim dayfahu ja'izatahu, sai ce yawmun wa laila, na tsawon yini ɗaya da dare guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa diyafatu thalathatu ayyam, kuma ita liyafa kwanaki uku ne. Fama ba'da zalika fa huwa sadaqatu, abin da ya kasance a bayan kwanaki uku ɗin nan sadaka ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yahillu lahu, baya halatta ga shi wannan bakon an yaswiya indahu, ya zauna a wajen mai gida hatta ya hurija, har ya kai ga kuntata wa mai gida. Akan samu bakon da zai zo ya zauna ya ki tafiya, sai kuma mai gida kana gudun ka ce marwa ne lokaci ya da za ka bar gidan nan, sun ya shiga kunci. Wato hadisin nan ya tafi a baya, za ka ga lafazan sun kusan iri ɗaya. Kana bi Shuraihin al-Adawi qala sami'at udunaya, ya ce kunnuwa na biyu ɗin nan sun ji, shine hadisin 741 na sama. Wa absarat aynaya, kuma idanu na biyu ɗin nan sun gani, hina takallama annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana. Fa qala, sai ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar ƙarshe, falyukrim jarahu, to sai ya daraja makwabcinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar ƙarshe, falyukrim dayfahu ja'izatan, sai ya daraja kyautarsa ga bakon shi, hidimarsa ga bakon shi. Qala, sai aka ce, wa ma ja'izatuhu ya Rasulullah, mecece kyautar bako? Aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai manzo Allah yake yawmun wa layla, hidimar yini guda da dare ɗaya. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa diyafatu thalathatu ayyam, kuma ita liyafa kwanaki uku ne. Fama kana wara'a zalika fa huwa sadaqatun alayh, abin da ya kasance a bayan haka to wannan sadaka ce gare shi. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut, kuma wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar ƙarshe sai ya faɗa alkhairi ko ya shi. Kaga hadisi guda ne amma lafazan sun zo da ɗan bambanci. Wato wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, yana babuka guda biyu. Akwai babin da Imam Bukhari yayi musamman ikramu bayt wa khidmatihi iyyahu bi nafsi, babi akan hidimar bako sai ya kawo hadisi. Kuma yana babi akan kulawa da hakkin makwabci, shine babu man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'zi jarahu. Akwai babi musamman a Sahihul Bukhari saboda hadisin ya hada hakkin makwabci da kuma hakkin bako. Saboda al-Imam Bukhari ya kawo hadisin a wancan babi, ya kawo hadisin a wannan babi. Yana Sahihu Muslim, babu ziyafati wa nahwi, hadisin muttafaqun alayhi.
Kuma yana Sunan Tirmidhi, babu ma ja'a fi ziyafati kam huwa. Shin liyafa kwanaki nawa ne? Shine babin al-Imam Tirmidhi. To amma lafazin al-Imam Tirmidhi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ziyafatu salasatu ayyamin. Manzo Allah ya ce ita liyafa kwanaki uku ne. Wa ma kana ba'da zalika fa huwa sadaqatu. Abinda ya kasance a bayan kwanaki uku to sadaka ce. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyaskut. Wannan shine lafazin al-Imam Tirmidhi maimakon liyasmut. Wanda ke imani da Allah da ranar ƙarshe to in zai faɗi magana ya faɗi alkhairi ko kuwa ya yi shiru. Wato hadisin yana ɗauke da abubuwan lura guda biyu muhimmai. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wata magana a nan, maganar ta samu sabanin fahimta wajen malaman sunna. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fal yukrim dayfahu ja'izatahu yawmin wa layla. Idan mutum yana imani da Allah da kuma ranar ƙarshe ya daraja wato hidimarsa ga bakon shi na yini guda da dare ɗaya. To sai manzo Allah ya ce wa ziyafatu salasatu ayyam, kuma da yafa kwana uku. A nan shin wannan hidimar da za a yi wa bako da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta da aljaiza, shin tana cikin kwanaki uku ko kuwa a'a ba ta ciki? Kaga ya zama kwanaki huɗu ke. Ibn Hajar ya yi magana mai tsawon gaske akan wato wannan hadisin, yadda malamai suka fahimci maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sharhin sa a Fathul Bari, babu ikrami dhayfi wa khidmati. A wannan babin Ibn Hajar ya yi magana bayani game da fahimtar malaman sunna akan wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a wancan darasi da ya gabata mun kawo bayanin al-Imam Khattabi, fahimta guda huɗu ne. Mun kawo fahimta guda ɗaya, ita ce fahimtar al-Imam Khattabi wanda shine zahirin hadisi. Ya kawo bayanin a cikin Ma'alim Sunan, sharhin Sunan Abi Dawud, a juzu'i na 4 shafin 238. Da ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a daraja kyauta ga bako na yini da dare kuma liyafa kwana uku. Mai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da wannan? Al-Imam Khattabi ya ce yuridu annahu yatakallafu lahu fil yawm al-awwal. Wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai yana nufi liyafa kwanaki huɗu ne ba, kwanaki uku. Amma abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a daraja kyauta ga bako a yini da dare, wato yana nufin a ranar farko cikin kwanaki uku ɗin nan mutum ya dage iya dagewarsa, ya yi ƙoƙari iya ƙoƙarinsa, mattafa lahu min birrin wa alqafi, duk abin da mutum zai iya na halin kirki, na kyautatawa, na hidima ga bako a ranar farko ya yi. Wa yuqaddimu lahu fil yawmi Thani ma kana bi hadaratihi, amma a rana ta biyu fa abin da ke gida shi za a ba mu bako. Wala yazidu ala adatihi, ba za a yi ƙari akan yadda aka saba ciyar da gida ba. Amma a ranar farko za a yi wa bako abin da ba a yi wa mutane gida. Wato shine a daraja kyauta ga bako na yini da dare. Wannan fahimtar farko ke, fahimta guda ke. Wato kwanakin dai guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qiyafatu salasatu ayyam, liyafa kwanaki uku ne, ya nuna cewa ba su wuce ba. To wancan kyauta da aka ce a kyautata wa bako na yini da dare, wato ana nufin ranar farko cikin uku din a dage wajen kyautata ma wannan bakon, a yi masa alkhairi wanda duk za a iya. Ba amma rana ta biyu da rana ta uku sai a ci gaba da bashi irin abin da ake ba wa mutane gida. To idan rana kwanaki uku sun wuce ba, fama jawaza salata fa huwa ma'rufun wa sadaqa. Idan ya wuce kwana uku aka ci gaba da hidima ga bako, to wannan sadaka ce, wannan an masa halin kirki. In sha'a fa'ala wa in sha'a taraka. In mai gida ya ga dama ya ci gaba da kulawa da bakon nan bayan kwana uku, daidai ne, sadaka za a rubuta masa lada a kai.
Idan ya ga dama yana iya kiran bako ya ce to yau da ya kamata ka bar gidan nan. Da wannan fahimta guda ke. Kuma wannan fahimta ta Imam Khattabi tana sharhu Sahih Muslim, wato ta al-Imam Nawawi, shi ma ya sharhi akai ya faɗa haka. Yana juzu'i na 12 shafi na 392. To al-Imam Khattabi bayan ya gabatar da wannan fahimta sai kuma ya kawo wata fahimta ta al-Imam Malik. Nan Ma'alim Sunan yana mujallar huɗu. Al-Imam Abu Dawud ya ce an tambayi al-Imam Malik an qawli Rasulillah, an tambayi al-Imam Malik game da wannan hadisi. Allah shiga gafarta malam, gashi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ja'izatuhu yawmun wa layla. Wanda ke imani da Allah da ranar ƙarshe ya daraja kyautarsa ga bako na yini da dare. Mai annabi yake nufi? To sai al-Imam Malik shi kuma ya ce yukrimuhu wa yuthifuhu wa yahfazuhu yawman wa layla wa thalathatu ayyamin biyafa. Al-Imam Malik shi ya ce ana son kwanaki uku nan ka dage wajen hidima ga basu, ka kyautata masa, kuma daraja ta da aka ce a yi ɗin nan talaqihi bi talaqatil wajhi, shine ka tari bako da sakakkiyar fuska, wa ta'jili qirahu wal qiyam bi nafsihi fi khidmati, ka gaggauta hidima gare shi. Idan bako ya taho, maza a kawo masa ruwa, maza a kawo masa abin da zai ci, maza a ba shi kulawa, kuma ya zamanto kai ne gida da kanka kai za ka yi. Al-Imam Malik ya ce wannan shine abin da manzon Allah yake nufi. Saboda haka shi al-Imam Malik yana ganin wato da aka ce yini ɗaya da dare guda ba wai shi kaɗai ba ne, duka kwanaki uku za a yi wannan hidima. Kaga an samu fahimta biyu game da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Sannan a littafin Aunul Ma'bud akwai bayanin da wani masanin hadisi da ake kira Abdul Azim bin Abdul Qawi al-Munziri. Al-Imam al-Munziri yana cikin masana hadisi, ya rasu a hijira ta 656, shekara 785 da suka wuce. Allah ya masa rahama. Al-Imam al-Munziri ya ce malamai sun yi fahimta wasu biyu kuma bayan waɗancan fahimta biyu din. Wa fiha lil ulama'i ta'wilan akharan ahaduhuma. Wato wannan fahimta ta uku game da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, yu'tihi ma yajuzu bihi wa yakfihi fi safarihi yawman wa layla yastaqbiluha ba'da dhiyafati. Wato abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da cewa a daraja kyauta ga bako na yini guda da dare ɗaya, liyafa kwana uku. Sai malamai suka ce abin da ake nufi, idan ka sauƙi bako ya gama zaman kwana uku, ranar da zai tafi ka kawo mai guzurin da zai iya riƙe shi na tafiyar yini guda da dare ɗaya, sannan ka sallame shi. Kaga nan matawilin ya dace. Kuma hakika hadisin yana ba da wannan ma'ana din. Bayan ka gama hidima ga bako, ka kawo kyauta da za ka bashi, wannan kyautar za ta zama mar guziri, za ta zama masa guziri da zai riƙe na tafiyar yini guda da dare ɗaya. Yake a zamanin da tafiyar da ake tafiya ce akan dabbobi, saboda ka sai a daɗe ba kai ba. To fahimta ta huɗu, ja'izatuhu yawmun wa layla. Me ake nufi da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da cewar wato a daraja kyautar da za a yi wa bako na yini guda da dare ɗaya? Ya ka ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi baki iri biyu ne. Akwai bakon da ratsawa yayi, wato ya zo wucewa ne sai ya tuna ai akwai wani amininsa a garin, sai ya tsaya ya ce bari ya zo ku gaisa. To mafi ƙarancin hidimar da za ka yi mar na yini guda da dare ɗaya. Wa salasatu ayyamin idza qasada. Sannan akwai bakon da daga garin su ma ya taso da nufin ya zo gunka. To shi wannan bako hidimar sa kwana uku. Kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa baki kashi biyu. Wannan bakon da asali ba kai ya taho ziyarta ba, wato tafiya ce ta same shi, amma da yake kan hanyar kana nan sai ya tsaya saboda ya ganka. To tsayuwarsa da ya ganka ɗin nan yana da haƙƙi a kanka na yini guda da dare ɗaya. Shi ko wancan da ya taso musamman saboda zuwa wurinka kwana uku.
Kaga fahimta kashi huɗu ke. Ba amma hakika kamar yadda Imam Khattabi ya faɗa, wancan fahimta ta fari da dama malamai suna tsayawa a kanta. Wato ita ce a ranar farko ka yi ƙoƙarin kyautata wa baƙo fiye da kwanaki 2 na bayan wato wannan ranar. Kuma kowace fahimta din akwai malamai da suka tafi a kanta. Allah Maɗaukaki musu rahama. Sai na biyu shi ne abin da al-Imam Bukhari yake nufi da wannan hadisi, don musamman yayi babi a kai, wato la yuqimu indahu hatta yukhrija, kada bako ya zauna a wajen mai gida har ya kai ga kuntata masa. Wato a riwaya ta al-Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yahillu li rajulin muslimin, la yahillu li rajulin muslimin an yuqima inda akhihi hatta yusima, ya zauna a wajen dan uwansa har sai ya sa yayi laifi. Kaga wannan hadisin ya fito da hukuncin asiri. La yahillu li rajulin muslimin, baya halatta ga mutum musulmi ya zauna a wajen dan uwansa da ya kawo mai ziyara, ya zauna har ya kai ga sa dan uwan nashi yayi laifi. To sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, wa kaifa yusibuhu, ya za a yi bako ya sa mai gida yayi laifi? Sai manzo Allah ya ce yuqimu inda ne bako ya zauna wajen mai gida, ya zauna a gida, wala shay'a lahu yaqrihi bi, babu wani abin da zai yi masa liyafa, ƙarfinsa ya ƙare, dama yana ji da iyali, kai kuma ka zo ka ƙara, kaga hidima ta ƙara. To a nan kaga kenan haramun. Kuma da yawa mutane suna haka, mutum zai tashi ya zo gidanka ya zauna ba shi da ranar tafiya, kai kuma ba za ka fito ka ce wani da Allah ya tafi mana, ba zai yi ba. Hadisin yana Sunan Ibn Majah, babu haqqil dayf, yana babin haƙƙin bako. Lafazin da ya zo a Sunan Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yahillu lahu an yaswiya inda sahibihi hatta yukhrijahu, baya halatta gare shi ya zauna a wajen abokinsa maimakon dan uwansa, wanda duk yana kasancewa. Don hadisin ya zo da lafazin din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an yuqima inda akhihi, kana tafiya wajen wani saboda dan uwanka ne. Lafazin al-Imam Ibn Majah an yaswiya inda sahibihi, kakan ziyarci mutum saboda abokinka ne ba dan uwanka ba. To ala kulli hali ba daidai ba ne ka zauna a wurinsa hatta yukhrijahu, har ya kai ga kuntata mishi. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, lafazin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce yuqimu indahu la yajidu shay'an yuqaddimu, bako ya zauna wajen mai gida har ta kai ga mai gida ba shi da abin da ma zai ba mu bako. So hadisin ya taho a littafin hadisi da dama, kuma wanda yana nuna cewa haramun. To ya za a yi bako ya sanya mai gida ya yi laifi, wanda shi ne hadisin lafazin da ya zo a Sahih Muslim. Baya halatta ga mutum musulmi ya zauna a wajen wani har ya kai ga mai gidan ya yi laifi. Ibn Hajar a nan da yake sharhin wannan hadisi ya ce bako yana iya sa mai gida ya yi laifi ba shakka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ko da dai sahabbai sun tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, ta ya za a yi bako ya sa mai gida ya yi laifi? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya zauna wajen mai gida har ya kai ga abincin gida ya ƙare, ba shi da abin da zai bashi. Manzon Allah bai fito ya faɗi ainihin amsar da sahabbai suke nufin wato sani shine su zunubi don bako ya yi wani abin da ya sa mai gida ya yi zunubi, ya za a yi mai gida ya yi zunubi dalilin bako? Ibn Hajar ya ce yuqi'ahu fil ism li'annahu qad yaktabuhu li tuli maqami, saboda dadewar da bako yayi a gidan zai kai ga mai gida ya koma yana gulmar bakon. Idan ya tafi wata unguwa ya ce da Allah ka dubi wani katon banza ya zo zuwa gidana sati guda ya ki tafiya. To kaga ya gulma shi, kaga kuma abin da Annabi ya faɗa ya samu laifi. Aw ya aridu lahu ma yu'zi, ko ta kai ga mai gida ma ya shirya wani abin da zai dan ya cutar da bakon, dan dai bakon ya bar gidan. Aw ya kunna bihi dhannan sayyi'an, ko mai gida ya koma yana mummunan zato ga bako.
Saboda dadewar da yayi sai mai gidan ya fara tunanin a'a, to ko dai yana da wani shiri ne na mugunta gare shi. Kaga wannan zaton ma ba shi da kyau, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kowanne zato wato yana da muni, bi ma'ana zato yana iya sa mutum ya kai ga laifi. Inna ba'd adh-dhanni ism wa huwa mustafadun min qawlihi hatta yukhrijahu. To amma a nan malamai suka ce ba laifi ba ne dan bako ya zauna a wajen mai gida, tunda wannan kalmar da annabi ya faɗa hatta yukhrijahu, har ya kai ga kuntatawa mai gida. Wato abin fahimta a nan, izar tafa al-haraju anna zalika yajuz. Ashe idan babu kuncin to ba laifi, idan akwai kuncin, kuncin ne ba a so a samu. Shine abin da Imam Nawawi ya faɗa, ya ce wa hadha kulluhu mahmulun ala ma idza aqama ba'da salati bi ghairi istid'a'i. Idan kwanaki uku sun wuce sai mai gida da kansa ya ce a wani zauna, abin da ina son mu tattauna ne har nan da wata guda. Kaga mai gidan da kansa ya nema, to a nan ba laifi ba ne. Ko da dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu lahu, baya halatta gare shi, amma ta inda aka gane ba laifi ba ne saboda manzon Allah ya ce hatta yukhrij. Kaga ya nuna idan babu alharaj to babu laifi. Don haka ba laifi ba ne ba ko ya zauna a gida ya fi kwanaki uku idan na ɗaya akwai izinin mai gida ɗin. Wa amma idza stada'ahu wa talaba minhu iqamatahu, ya zama mai gidan da kansa ya nemi bako ya zauna, aw alima aw zanna minhu mahabbata ziyadata ala salat, ko shi bako yana sane da cewar dan ya wuce kwana uku mai gidan ba zai damu ba. Aw adama karahati fala ba'sa bi ziyada, wato babu laifi a samu an wuce kwanaki uku. Li'anna nahaya inna ma ja'a li ajli kaunihi usimu, falau shakka fi halil mudif hal yani tukrahu ziyadatu wa yalhaquhu biha harajun am la. Amma idan bako ya kai ga yana kokonto an wuce kwana uku, amma shi bakon yana bayi da tabbas hanya mai gidan nan zai so in ƙara kwana, yana shakka. To idan yana shakka haram, ya kamata ya bar gidan, tunda dai shi manzon Allah ya faɗa kwana uku. Hadisin yana da sharhi da dama da malamai suka yi masa, wanda wannan yana gwada cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙyale komi na ladubban zamantakewar mu ba sai da ya karantar da mu, hatta yadda za mu yi bakunci. Shi ne gida ga hakkinsa, bako ma ga nashi haƙƙi, wanda ya zo cikin Tuhfatul Ahwazi yana juzu'i na 6 shafin 85. Mun karanta wani hadisi a baya a can a littafin nan, shine hadisin 346, misalin yadda bako yake iya takura wa mai gida, shine labarin Salman Farisi ma'abaifi, wanda Shaqiq ya ba da labari. Ya ce ya taho wurin Salman Farisi da shi da wani abokinsa suka bakunce shi radiyallahu anhu, fa qarraba ilaina khubzan wa milha, ya kawo mana waina da gishiri, iyakar abincin da Salman Farisi ya kawo mana kenan. To sai shi wannan abokin Shaqiqu da suka zo suka bakunci Salman Farisi, wanda Salman Farisi sahabi ne, wannan bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai shi bakon ya ce laula, sai shi Salman al-Farisi ya ce laula anna Rasulullahi nahana an takalluf la takallaftu lakum, in ba dan Annabi ya hana mu mu wahala saboda bako ba, da na wahala da dalilin zuwa. To sai shi bakon ya ce a to duk da haka dai, amma a ce a kawo waina da gishiri, ina ma dai a samu sa'atar, wato sa'atar kamar wato kamar wani kamar wato abin da ake sawa abinci ne don ya daɗa daɗi, shine kamar season, kamar a ce an samu maki ko wani abu an sa, da kuma yana da tsada a lokacin. Salman Farisi da ya ji wannan kalma daga wajen bako, shi kuma bai da kuɗi, saboda haka sai ɗauki kwatanniyar da yake wanka, yana da daro da yake wanka, sai ce ku jira, sai ɗauki wannan daro ya tafi wajen bakal. Bakal wato shine kamar baduku, kamar wanda ke sai da ire-iren waɗannan kayan. Ya dawo ya ce masa ba ni da kuɗi kuma muna buƙatar sa'atar.
Ko za a karɓi wannan fatanniyar tawa, wannan daron da nake wanka a bani a matsayin jingina, saboda fa yayi hidima ga wannan baba. Fa ja'a bi sa'atar, sai shi ko wannan mai sai da kayan karɓa, saboda haka sai ya bashi. Da ya taho ya samu baki suna cin abinci, ya ce to gashi an samu. Saboda haka sai aka ba da abincin, sai abinci mai daɗi. Kaga bakon yana da karambani, maimakon abincin gida an baka ya ishe ka, ka sa mai gida har ya je ya ba da jinginan daro da yake wanka da shi. Wannan mun karanta shine Shaqiq ya ce falan ma akalna, bayan mun gama ci, sai shi abokin tafiyar ya ce alhamdulillahi alladhi qana'na bima razaqana. Sai kai mun gode ma Allah wanda ya gamsar da mu da abin da ya azurta mu. Sai Salman Farisi ya ce a ina baka gamsu ba. Law kanita bima ruzikta, da ka gamsu da abin da Allah ya azurta ka, lam takun mitharati marduna inda al-baqal, da daron wanka na baya wajen jingina a yanzu. Kaga baka gamsu da abin da Allah ya azurta ka ba. Suka ka zo ka bakunce ni ko na baka waina da gishiri, iyakan abin da Allah ya azurta ka kenan, baka gamsu ba. Wato addu'a sa ba ta da mahalli ke. Hadisin yana silsilatu sahiha, yana mujallal na 5 shafin 511. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana bako ya takura wa mai gida, shi ko mai gida akwai haƙƙinsa, wato da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana haƙƙin bako da yake kansa. Babi na gaba, babi na 314, idza asbaha bi fina'ihi, idan bako ya wayi gari a farfajiyar gida. Idan an ce bako ya wayi gari a farfajiyar gida, ba a bashi masauki ba ke, mai gida ya ki bashi masauki. حدثنا أبو نعيم شين الفضل بن عمرو بن التيمي قال حدثنا سفيان الثوري عن منصور بن المعتمر السلمي عن الشعبي، الإمام الشعبي شين عامر بن شراحيل، عن المقدام أبي كريمة الشامي، وأنما صحابي المقدام بن أبي المقدام أبو كريمة الشامي. Za ka riga ganin hadisi da sunan al-Miqdam bin Ma'di Karib al-Kindi, wannan shine fi shahara da shi a cikin hadisi, amma wannan ma sunan shi al-Miqdam Abu Karima ash-Shami. قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، المقدام يأتي النبي صلى الله عليه وسلم يأتي ليلة الضيف حق واجب على كل مسلم. Dare guda na bako hakki ne wajibi akan kowane mutum. Dare guda. Shi sa Imam Bukhari ya babi akan bako ya waye gari a farfajiyar gida, kaga ba bashi wurin kwana ba kenan a wannan daren. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman asbaha bi fina'ihi, wanda bako ya waye gari wato a farfajiyar gidansa, fa huwa dainun alaihi, bashi yana nan a kansa. Shi mai gidan da ya ƙyale bako ya kwana bai bashi masauki ba, to bashi yana kansa in sha'a, in ya ga dama, fa in sha'a iktabahu wa in sha'a tarakahu. In ya ga dama ya nemi a biya shi, in ya ga dama ya bashi. Hadisin ya taho a Sunan Ibn Majah, babu haƙƙin bayt. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lailatu bayt wajibatun, lailatu bayt wajibatun. Ya dan bambanta da yanda zuwa haqqun wajibun. Lailatu bayt wajibatun, dare guda na saukan bako wajibi ne. Fa in asbaha bi fina'ihi, idan bako ya waye gari a farfajiyar gida ba a bashi wurin kwana ba, fa huwa dainun alaihi, fa in sha aktaba wa in sha taraka. Saboda haka ya zama kamar kalmar da ta zo in sha na fari ɗin nan kuskure. Fa huwa dainun alaihi fa in sha aktaba wa in sha tarakahu, sai aka sa fa huwa dainun alaihi in sha'a. Haka ne? Nan in sha'a na farin kuskure. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babu ma ja'a fi diyafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sunan Abi Dawud ya ce lailatu baiti haqqun ala kulli muslim. Dare guda na bako hakki ne akan kowane musulmi. Hadisin Al-Imam Abu Dawud babu wajibi, sai aka ce hakki ne kawai. Amma kaga a nan haqqun wajibun ala kulli muslim. A Sunan Ibn Majah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wajibun, bai kawo haqqun ba. A Sunan Abi Dawud manzo Allah ya ce haqqun, bai kawo wajibun. Yace wajibatun a Sunan Ibn Majah, haqqun a Sunan Abi Dawud ala kulli muslim. Wanda shi yasa Imam Bukhari ya hada kalmomin. Faman asbaha bi fina'ihi fa huwa alayhi daynun in sha'a taba wa in sha'a taraka. Idan ba ko ya waye gari a farfajiyar gida, to bashi yana kan mai gida. Idan bako ya ga dama, to dole ba a biya shi, sai dai ma a biya shi. In ya ga dama kuma ya bari ya tafiya shi. Hadisin ya zo al-Musnad al-Imam Ahmad: lailatu dhayfi wajibatun ala kulli muslim. Hidimar bako na dare guda wajibi ne akan kowane musulmi, wato masauki kenan, wurin kwana shine daren bako, ana nufin wurin da bako zai kwana. A Sunan Abi Dawud akwai ƙari da aka samu wanda bai zo a nan ba. Ƙarin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma rajulin adafa qauman, duk sa'ilin da wani mutum ya bakunci wasu mutane, fa asbaha baitu mahruma, sai bako ya waye gari an haramta masa wurin kwana, fa inna nasrahu haqqun ala kulli muslim, ai taimakon sa wajibi ne akan kowane musulmi. Akwai haƙƙi da ke kan musulmi, haƙƙin musulmi akan musulmi, dole ne ka taimaka ma ɗan uwa musulmi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta ya akhudha bi qira lailatin min zar'ihi wa malihi. Ba ko yana da damar ya ɗauki wannan liyafar da aka masa da ba a mishi ba daga ainihin shukan mai gida da kuma dukiyarsa. Misali, ya waye gari mutum yana da awakai, tunda mai yaƙi bashi masauki sai kama dukiya guda ya tafi da ita, ko kuma yana da rumbu sai ya buɗe rumbun ya ɗauki dami guda ya ɗora ya tafi shi. Kuma al-Imam Abu Dawud ya kawo a babin luzumus sunna, babu luzumi sunnati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nazala bi qaumin, wanda ya sauka wajen wasu mutane, ba ko da ya bakunci wasu mutane, fa alaihim an yaqruhu, wajibi ne su bashi masauki, wajibi ne. Fa in lam yaqruhu falahu an yuqibahum, idan ba su bashi masauki ba, yana da damar ya musu uquba bi misli qirah, gwargwadon liyafar da za a mishi, saboda hakkinsa ne ba bashi ba. Kuma waɗannan hadisai sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a Silsilar Sahiha, hadisi na 2204. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. الإمام السيوطي yana cewa an هذا الحديث في أول الإسلام. Waɗannan hadisai sun kasance a farkon zuwan musulunci, inda kana da liyafa wajiba, a lokacin da liyafa ga baƙo wato wajiba farkon musulunci, farkon hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wajibi ne kai liyafa ga baƙo. Saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ga irin waɗannan hadisai din, wanda shine abin da galibin malamai suke faɗa. Kuma al-Imam Abu Dawud ya yi ishara da haka. Al-Imam Abu Dawud daga cikin masana hadisi waɗanda suka rawaito wannan hadisi, da al-Imam Abu Dawud shine ma ya fi kawo riwayoyi da suke bayanin hadisin Al-Miqdam bin Ma'di Karib al-Kindi, wanda ke nuna cewa liyafa wajiba ce. Al-Imam Abu Dawud ya yi ishara, sai ya yi wani babi a cikin Sunan Abi Dawud, sunan babin babu nasfi dhayfi ya'kulu min mali ghairi. Sunan babin an goge hukuncin bako ya taɓa dukiyar mai gida, sai ya yi babi musamman a kai. Wato kaga saboda ya tabbatar da wannan hukuncin ba yanzu ba daga baya, wato ba shi ne hukuncin ƙarshe ba, shi ne hukuncin farko da aka saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda in ka dubi sharhin Sunan Abi Dawud, Aunul Ma'bud, game da wannan babi din, ya kawo bayani a kai, wa huwa al-man'ul Mustafa, Wanda asali malamai suna dogaro da aya ta 29 ta suratul nisa, wanda ke nuna cewa Allah ya soke wannan hukunci. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Allah ya hana musulmai su ci dukiyar juna ta hanyar zalunci, ta hanyar cuta, sai dai kawai idan fatauci ne wanda yake tsakanin mutum da mutum. Wa wannan fahimtar Abdullahi bin Abbas kenan da aka samu kamar tabi'ahu. Abdullahi bin Abbas yana cewa inna akla malil ghairi la yajuz bi wajhin min al-wujuh. Ka taba dukiyar wani mutum baya taba halatta ta kowace fuska, illa an takuna tijaratan an taradin min, sai dai ta hanyar kasuwanci. Fa tijara bi tarabi, kasuwanci dama yarda ne, ka sayar na saya, to kaga dukiyar wani ta dawo hannunka da yardansa. Hiya suratul mustasnat ghayru manhiyan anha khassa, yani la ghayra. In ka dubi ayan nan, Allah ya ce baya halatta musulmi ya taɓa dukiyar wani sai ta hanyar kasuwanci kadai, ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dakhala fi al-aql al-manhi anhu, yani aqlu dhayfi, yani min mali mudifi, ba ko ya taɓa dukiyar wanda ya sauka gidansa, nan yana zama ya shiga cikin wannan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana, saboda shi ma min gairi tijara, kaga ba kasuwanci ba. To amma hukuncin da yana nan har yanzu wajibi. Wani hukunci ne malamai suke cewa an goge? Shine hukuncin ka taba dukiyar mai gida saboda bai sauke ka ba, saboda bai baka liyafa ba, ka taba dukiyarsa. Imam Suyuti ya ce wannan an goge shi, wanda ita ce fahimtar Abdullahi bin Abbas. Amma cewa wajibi ne a yi liyafa ga bako tun daga hadisin yadda ya karanta da wannan, ita ce fahimtar al-Imam Shawkani. Al-Imam Shawkani a littafin Nailul Awtar ya yi magana, ya kawo dalilai kamar guda biyar waɗanda suke nuna cewar liyafa ga bako wajibi ne, sabanin abin da aka san malaman sunna suke tabbatarwa akan cewa sunna. Yace na ɗaya, ibahatul uquba bi akhdhil mali liman taraka dhalik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta uquba ga wanda yake yin liyafa. Aka ce bako yana da damar ya ɗauki hakkin liyafar da ba a masa ba, wanda annabi ya faɗi wannan. Wa hadha la yakunu fi ghairi wajib. Kaga ya nuna cewar liyafa wajiba ce. In ba dan haka ba, annabi sallallahu alaihi wasallam da bai yi wannan hukunci ba. Na biyu, at-ta'kid al-baligh yaj'alu dhalika far'u al-iman billahi wal yawmil akhir. Yace in ka dubi hadisan da suke magana akan saukan bako, annabi yana haɗa maganar da wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, sannan sai a kawo maganar da daraja bako. Yufidu anna fi'la khilafihi, kaga yana nuna cewar wanda baya daraja bako yana aikin man la yu'minu billahi wal yawmil akhir, yana aikata abin da wanda bai yi imani da Allah da ranar ƙarshe ba ne yake aikata irin sa. Shi kaga ma'lumun anna furu' al-iman ma'murun biha, yani thumma ta'liqu dhalika bil ikram, wa huwa akhaff min al-qiyas, fa huwa dalil ala luzumiha bil aula. Wanda wannan yake nuna cewar babu makawa liyafa ga bako wajibi, ba za a ce ai sunna ce ba sai kaga dama za ka yi, tunda annabi yana cewa wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, kaga magana ce babba. Sai ce dalili na uku, duk hadisan da suka zo da maganar a daraja bako za ka ga babu sassauci. Misali hadisi na farko, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fama kana wara zalika fa huwa sadaqa. Abinda ya wuce bayan kwana uku sadaka ne. Sai al-imam Shawkani ya ce sarihun annama qabla zalika ghayru sadaqa. Kaga ya nuna kafin kwana uku fa ba sadaka ba ne. Manzo Allah ya ce bayan kwana uku hidimar da zaka yi wa bako sadaka ne. Yace bayan kwana uku, kafin kwana uku ba, bal wajibun shar'an, ya nuna cewa wajibi ne hidimar da zaka yi masa na waɗannan kwanaki. To illa dai abin da Imam Khattabi ya faɗa akan cewar ranar farko ita ce aka fi son ka dage wajen hidima gare shi. Wa yuqaddimu lahu fil yawmi Thani ma kana bi hadratihi wa la yasu ala 'adatihi.
A rana ta biyu, a rana ta uku, wannan za ka dawo ciyar da bako irin abin da mutanen gida suke ci. Fama jawaza salasa fa huwa ma'rufun wa sadaqa. Idan kwanaki uku sun wuce, to sadaka kake. In sha'a fa'ala wa in sha'a taraka, haka manzon Allah ya faɗa. In mutum ya ga dama ya ci gaba da yi, in ya ga dama ya bari. Saboda haka a nan cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan kwanaki uku sadaka, wannan kalmar tana nuna kafin kwanaki uku din hidima ga bako wajibi. Sai ya ce dalili na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lailatu dhayfi haqqun wajib, shine hadisi na ƙarshe da muka karanta. Ba da makwanci, hidimar bako na dare, wato samar masa wurin da zai kwana na dare guda, hakki ne wajibi. To tunda Annabi ce hakki wajibi, fa huwa sarihun bil wujub, hada sarih. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce wajibi ne, kaga babu wanda zai ce abin nan ba wajibi ba ne. Lam ya'ti ma yadullu ala ta'wilihi, babu hanyar da za a yi ta'wilin wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lailatu dhayfi haqqun wajibun ala kulli muslimin, hidimar bako na dare guda hakki ne wajibi akan kowane musulmi. Manzo Allah ya faɗi wannan, saboda haka a kawar da shi sai an samu dalili, kuma babu dalili wanda zai sa a yi tawilin wannan magana. Yace na biyar shine hadisin ƙarshen hadisin al-Miqdam Abu Karima wallahi zakarna, wanda muka karanta, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam wato yake cewa fa inna nasrahu, wanda ya tafi a wata riwaya kenan, bai zo a littafin nan da muka karanta. Fa inna nasrahu haqqun ala kulli muslim, taimakon bako hakki ne akan kowane musulmi. Kaga a nan taimakon bako, taimakon musulmi yana nuna wujubun nusra, wajibi ne ka taimaka ma ɗan uwa musulmi. Wa zalika far'u wujubi diyafa, wanda kuwa yana daga ainihin wajibcin liyafa din. Saboda haka ya ce, don haka in ka dubi abin da malamai, akasarin malaman suna suke cewa saukar bako liyafa gare shi ba wajibi ba ne, sai ce wannan fahimtar tana da rauni. Wa kanat ahadithu biyafa mukhassisa li ahadith hurmatul amwal illa bi tibil anfus. Babu shakka dan bako ba a masa hidima ba ya taba dukiyar mai gida, wannan an riga an kau da shi, ji al-Imam Shaukani. Yace domin akwai hadisi ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa fil mali haqqun siwa zakati, babu wani abin da ke zama dole a dukiyar musulmi sai fa zakka. Wanda hadisin yana da rauni, yana da'if Sunan Ibn Majah hadisin 355. To wannan al-Imam Shaukani yana nuna akan samu matsalar da zaka ji an ce ma jumhurin malamai a fahimtar su kaza, amma kuma sai ka samu fahimtar akwai rauni. Yace daga cikin misalan akwai wannan, domin akasarin malamai suna tabbatar da cewa fahimtar su liyafa ga bako ba dole ba, amma kuma ga hadisi da muka karanta ɗin nan ya taho da bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam lailatul bayti haqqun wajib. Kaga ya nuna cewar liyafa ga bako wajibi ne. To shine yake cewa haka ma inda ake samun malamai suke cewa ai liyafar ba ta shafi masu zama birni ba, sai waɗanda ke zama a karkara da ƙauye. وكذلك تخصيص الوجوب بأهل الوبر دون أهل المدن استدلالا بما يروى أن الضيافة على أهل الوبر، cewa an samu hadisin da ke gwada ai liyafa ta tsaya ne ga mutanen karkara da mutanen ƙauyuka banda mutanen birni. Yace wannan babu wata hujja da aka samu daga manzon Allah. Innahu hadithu mawdu la asla lahu. Idan ma aka samu hadisin, zaka tabbatar hadisin bai inganta, hadisi ne na kirkira wanda ba a jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masana hadisi da yawa sun tabbatar da wannan, kamar al-Imam Nawawi, yani wa ghayruhu min al-huffaz. Wanda shi yasa zaka ga malamai da yawa in suna magana akan liyafar bako suna cewa wajibi ne, ba sa cewa sunna. Amma idan kana duba littafai da suke faɗaitar da mu kamar ladubba, zaka ga suna nuna ai sunna ne saboda fahimtar akasar malamai magabata. Amma wannan bai kawar da a samu malaman da suke tabbatar da liyafar wajiba ce ba. Hatta al-Imam Ahmad bin Hanbal shi ma fahimtar shi kenan, liyafa ga bako wajibi ne, saboda abin da manzon Allah ya faɗa kenan a dalilin wannan hadisi. Kamar misali littafin Ibn Qayyim Jawziya, Ahkamu Ahli Zimma, Ahkamu Ahli Zimma, mujallal na farko, shafin 252, ya ce an samu labarai ingantattu daga Imam Ahmad akan cewa liyafa ga bako wajibi ne. Tana yiwuwa ka ɗauka su akasarin malamai da suke cewa liyafan nan ba wajibi ba ne sun yi kuskure. La, babu shakka akwai abin da suka dogara da shi. Yanzu hadisan da muka karanta ɗin nan, za ka ga hadisai ne guda biyu. Guda ɗaya yana nuna liyafa ga bako ba dole ba ne, guda ɗaya yana nuna liyafa ga bako dole, kuma duk al-Imam Bukhari ya kawo shi. Shine Ibn Qayyim ya kawo a littafin Ahkam Ahli Zimma, yake magana akan waɗannan hadisan kashi biyu. Misali, hadisi na ƙarshe shine hadisin al-Miqdam Abu Karima wannan muka karanta din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lailatu baiti haqqun wajibun, liyafa ga bako, samar masa masauki na dare guda, wato haƙƙi ne wajibi. Fa idza asbaha bi fina'ihi fa huwa daynun alayhi in sha'a taba wa in sha'a taraka. Yani idza lam yuqaddim ilayhi, idan bako ya sauka a gida, wa lam yudif, idza lam yudif, ya kasance bai yi liyafa ga bakon ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bako yana da damar ya ɗauki wani kaso na dukiyar mai gida a madadin liyafar da ba a bashi ba. Kamar yadda muke cewa wannan a zamanin farko kenan, lokacin da hijira ta zama wajibi akan musulmai, saboda ka ya zama dole ne a samu taimakekeniya tsakanin musulmai. Mutane suna hijira dare da rana suna tahowa Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙarfafa wa al'amarin liyafa a wannan lokaci. Idan ma mutum ya fi kana da haƙƙi ka ɗauki wani kaso na dukiyarsa. Amma kamar yadda muka ce, al-Imam Suyuti da wasu malamai suna ganin, wanda hatta al-Imam Shawkani ya kawo bayani akai wannan, Allah ya kawo da shi. Fa in hadisi na biyu shine hadisin da muka karanta na baya, hadisin Abu Shuraih al-Khuzai, dukkan su sahabbai ne. Abu Shuraih al-Khuzai shine Abu Shuraih al-Ka'bi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abiyafatu salasatu ayyam ja'izatuhu yawmun wa layla. Kaga manzon Allah ya magana akan liyafa, sai ya kawo kalmar ja'iza. Kalmar ja'iza tana nuna kyauta. Shine al-Imam Malik ya ce ai kyauta a harshen Larabci an sani abu ne wanda ba dole ba. Don haka yasa wasu malamai suka rinjayar da hadisin Abu Shuraih al-Khuzai, suke ganin wato liyafa ba wajibi ba ne. Sannan wasu mutane suka rinjayar da hadisin da muka karanta na al-Miqdam Abu Karim ash-Shami, wanda yake ya taho da lafazin Annabi sallallahu alaihi wasallam zahiri wajibi. Shi da abin da Ibn Qayyim al-Jawziyya ya faɗa, fa hadisu Abi Karima yadullu ala wujubil yawmi wal layla. Hadisin Abu Karima yana tabbatar da wajibi ne a liyafa ga bako na dare guda da yini guda, wajibi ne. Amma hadisin Abu Shuraih yadullu ala istihbab salat, yana nuna mana cewa mustahabi ne a yi hidima ga bako na kwanaki 3, bai nuna wajibi ba. To a nan shi yasa aka samu sabanin fahimta ta tsakanin malamai. Amma hakika abin da yake mafi inganci wanda galibin malaman hadisi suna tabbata a kai, wato shine liyafa ga bako wajibi. Kuma wannan wajibcin bai tsaya ga musulmai kawai ba, hatta kafiri. Wannan shine abin da Imam Ahmad ya faɗa. Hatta kafiri, ko da kafiri ne zai sauka akan wajenka, kar ka ɗauka ba musulmi ba ne sai ka mai liyafa. Domin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, lailatu dhayfi haqqun wajibun ala kulli muslimin. Bai ce haqqul muslim ala muslimi ba, haqqun wajibun ala kulli muslimin. Wani haƙƙi ne dole akan kowane musulmi. Kaga ya gwada cewar ba wai sai ma musulmi kadai ba. Al-Imam Ahmad ya ce الضيافة تجب على كل مسلم من كان من أهل الأمصار وغيرهم من المسلمين. Ba kuma sai mutanen ƙauye da karkara ba, ko da a birni kake zama, wannan liyafar wajibi ne a kanka. Yace tajibu diyafatu ala almuslimina kullihim man nazala bihi baytun alayhi an yudifahu, wa tajibu diyafa ala almuslim lil muslimina wal kuffar. Wajibi ne musulmi yayi liyafa ga musulmi, haka kuma ya sauƙi bako kafiri. Me dalili? Li umumil khabar.
Saboda hadisin da muka karanta ɗin nan bai takaita musulmai kawai ba, wato hatta kafir. In ka dubi zahirin nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fadalla ala anna al-muslim wal mushrik yudafa, domin ya ce lailatu dhayfi haqqun wajibun ala kulli muslim. Lailatu dhayfi, ad-dhayfu a nan yana iya zama musulmi, yana iya zama kafir. Hidima gare shi na dare guda da yini guda, wanda haka ya zo a hadisin al-Miqdam, wajibi. Saboda haka a nan kaga kenan bakon yana iya zama musulmi kuma bakon yana iya zama kafiri. Inna sabab al-haqqi ha huna zahir, fala yunsabu yani al-akhir ila khiyan li zahiri haqqihi bi khilafi ma idha lam yakun zahir. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato manzo Allah yayi wani hukunci mai kama da wannan hukuncin shine idan kamar misali matar Abu Sufyan, ita ce Hindu, ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wato mijinta yana da mako, baya ba ta hakkin ciyarwa da ita da 'ya'yanta. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta khudhu min mali zawjiha ma yakfiha wa waladaha bil ma'ruf. Tana da damar ta ɗauki dukiyar mijinta gwargwadon yanda zai ishe ta ciyar da kanta da 'ya'yanta. Manzon Allah ya wannan hukunci, kaga babu magana tafiya kotu. Miji ya ki ciyar da matarsa da 'ya'yan shi, shi manzo Allah ya ce ɗauka gwargwadon inda kin san inda dukiyar take, ki dabi abin da zai ciyar da ke da 'ya'yanki. Kaga Annabi ya yi hukunci kai tsaye gare ta. Kama jawwaza lil dhayf an ya'khudha misla qirahu idza lam yudaf. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci na biyu shine bako ya taho, mai gida ya ki bashi masauki, sai manzo Allah ya ce ya ɗauki gwargwadon abin da zai wato zama daidai da ya fadda za a mar wanda ba mishi. Kaga nan ma manzo Allah ya ba da dama mutum ya ɗauki dukiyar wani, wanda duka farkon zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da faja'at sunna bil aqdi fi hadain al-mawdi'ain. Wannan Ibn Qayyim Jawziya yake faɗi cikin littafin Ahkam Ahli Zimma, haka nan ma a littafin Ilamul Muwaqqi'in, yana juz'i na 3 shafi na 273. Yace amma misali na uku, wani sai ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, muna da wasu baki, waɗannan bakin duk wani abu namu in sun gani su ɗauki. Wato miyagun makwabta, kai makwabta suna da makwabta, makwabtan nasu ba su da kirki, duk abin da suka gani waɗannan makwabtan suna ɗaukewa. La yad'una lana shadda wala qada, ya ce illa akazuha. In kaza ce ta dan gida dangan su ne su ɗauke su yanka. Duk wani abu da suka gani na makwabta za su ɗauke. Shine sai mai tambayar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, afa na'khudhu min amwalihim? Tunda suna kama dukiyar mu suna cinyewa, shin mu ma in mun ga nasu ma rama? Sai manzo Allah ya ce a addil amanata, ka isar da amana ila man itamanaka wala takun man khanaka, kar ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Yanzu a nan kaga mutane kashi uku ne. Wannan bako ne ya zo, mai gida bai bashi liyafa, kaga mai gida ya ha'ince shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ɗauki gwargwadon haƙƙinka, ya bashi da. Matar mutum ce take cewa mijinta baya kula da ita da kuma ‘ya'yanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ta damar ta ɗauki wani abu na dukiyarsa. Amma makwabci ba, sai manzo Allah ya ce a'a, kar ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Me bambanci tsakanin waɗannan hakoki guda uku? Sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce saboda waɗancan hakokin zahiri ne, wannan hakkin ko a ɓoye yake, ba a bayyana ba ne. Makwabcinka kana zato tana yiwuwa ba shi ba ne ma yake cinye kajinka, kai ne kake zaton abin yana faruwa haka. Saboda haka ba abu ne wanda ya fito a bayyana ba, don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar karama wannan cutar da ya maka, sai dai ka kyautata zama ka da shi. Amma da yake matar mutum ya zama baya ciyar da ita mijin, kaga wannan abu ne wanda ke a fili, ba ɓoye ɓoye, babu tawili, mugunta yake mata a fili. Amma idan makwabcinka ne akwai inda za a samu tawili, baka da tabbas a kai, amma matarka tana da tabbas a kai, Bakonka yana da tabbas a kai, shi yasa manzon Allah ya ba da dama ga wannan, dan hakkin su a bayyane yake, wancan kuma ba hakkin ba a bayyane yake ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba da dama a kai ba. Allah ya ba mu kyakkyawar fahimta. Babi na gaba, idan asbaha dhayfu mahruma, idan ba ko ya waye gari, wato an haramta masa liyafa. حدثنا عبد الله بن صالح الجهني قال حدثني الليث بن سعد الفهمي عن يزيد بن أبي حبيب المصري، wannan yana cikin tabi'ai, Yazid bin Abi Habib al-Misri, an Abi al-Khairi, ya karbo hadisin daga Abu al-Khairi, shi ma tabi'i ne. Wato wannan ƙaramin tabi'i ya karbo hadisi daga babban tabi'i. Abu al-Khairi babban tabi'i ne, alkunya sake, asalin sunansa Marsad bin Abdullah al-Misri. Ya karbo hadisi daga Uqbah bin Amir al-Juhani, wannan kuma sahabi ne. Uqbah bin Amir ya ce, qultu ya Rasulullah, ni ne nace ya Rasulullah, innaka tab'asuna, kakan tura mu da sako, kakan aike mu, fa nanzilu bi qaumin, mukan sauka wajen wasu mutane, fala yaqruna, ba sa mana liyafa. Wata riwaya ya ce fa nanzilu bi qaumin la yuqrunana, muna sauka wajen wasu mutane da ba sa mana liyafa. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tura sahabbai, sahabbai kuma idan sun tafi sun sauka wani gari, sai ya zama su mutanen ba su musu liyafa. Fama tara fi zalika, ya ce me kake gani game da haka ya Rasulullah, me ya kamata mu yi? Fa qala lana, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, in nazaltum bi qaumin, idan kun sauka wajen wasu mutane, fa umira lakum bima yanbaghi lidhayf, suka yi umarni a baku abin da ya kamata a ce an ba mu bako, faqbalu, sai ku karɓa. Fa in lam yaf'alu, idan ba su aikata ba, fakhudhu minhum haqqan bayt, sai ku ɗauki hakkin bako a wurin alladhi yanbaghi lahum, wanda ya kamata a ce sun bayar. Wannan hadisin muttafaqun alayh, yana Sahihul Bukhari, kitabul mazalim, babu qisas al-mazlum idza wajada mal zalimihi, da Sahihu Muslim, babu diyafati wa nahwiha. To su malamai sun yi tawili game da wannan hukunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na bako ya taba dukiyar mai gida saboda mai gida bai mar da yafa, kamar yadda Annabi ya wannan hukunci. Kaga an samu hadisi na biyu ke wancan hadisi. Ibn Hajar ya ce tawili guda huɗu ne malamai suke ma wannan hadisi. Akasarin malaman suna tawilin wannan hadisi, hadisin Uqbah bin Amir al-Juhani, suna masa tawili fahimta kashe huɗu. Wannan ya zo cikin Fathul Bari, mujallal na 6, shafin 279. Saboda haka duk da haka suna ɗaukar liyafa a matsayin sunna, ba su ɗauke liyafa a matsayin wajibi ba. Akasarin malaman sunna, yani al-jumhur, yaqulun ad-diyafatu sunna mu'akkada, wa ajabu an al-hadith bi ajwiba. Na ɗaya suna cewa yani hamlul amri ala al-mutarrin. In ka dubi hadisin Uqbah bin Amir, yana ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ka tura mu mun tafi mun sauka wajen wasu mutane sun ki mana liyafa. Sai malaman sunna suka ce ai ya nuna Annabi yayi wannan hukunci ne saboda shi bakon yana cikin matsi, ba shi da wata mafita, shi sa manzon Allah yayi wannan hukunci akai. Na biyu, anna zalika kana fi awwalil islam, kamar yadda muka ce a farkon musulunci ne, wa kanat muwasatu wajiba. Farkon musulunci taimaka ma baki wajibi ne. Falamma futihat al-futuhu nusikha dhalik. Ibn Hajar ya ce amma daga baya lokacin da aka yi ta yaƙe-yaƙe, sahabbai suka samu wadata, sai Allah ya shafe wancan hukunci. Wa yadullu ala nafsi bi qawli hadisin Abu Shuraih wanda muka karanta a riwaya ta al-Imam Muslim. Manzo Allah yake cewa haqqul baiti, hakkin bako, wanda hakki malamai suna aje shi ne a matsayin sunna mu'akkada. Yace na uku, annahu makhsusun bil ummal al mab'usin, ashe ma'aikata ne da aka tura su, ma'aikata da aka tura su karɓan zakka, kamar misali Uqbah bin Amir al-Juhani yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, kana tura mu kamar karɓo zakka kenan min jihatil iman. Shugaba ya tura mai karɓo zakka, fa kana ala al-mab'us ilaihim inzaluhum Fi muqabalati amalihim allati yatawallawna. Idan aka ce annabi ya tura mutum ya tafi karɓo zakka a wani gari, mutanen garin wajibi ne su ki bakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li'annahu la qiyama lahum illa bidhalika. Al-imam al-Khattabi ya ce saboda bayan da za a yi mai tara zakka ya zo gari bai samu masauki ba, ya samu aikin ya gudanar da aikinsa a cikin sauƙi. Don haka saukan shi din ya zama dole, saboda aikin da ya zo aiki ne na wajibi. Don haka yasa saukansa ma ya zama wajibi. Wannan yana cikin tawilin da malaman suna suke. Na huɗu, annahu khasun bi ahli zimma. Malamai suna cewa wannan ya keɓanta da ainihin kafirai, don zamanin Sayyidina Umar kamar idan aka ci ƙasa da yaƙi, idan ƙasa ta nasara da sauransu, kuma yadda ya ta faruwa a yankin Syria wancan lokaci kiristoci ne. To idan ma a ka'idar musulunci akwai aljizya, idan kafirai sun yadda za su zauna ƙarƙashin daular musulunci, to dole za su riƙa ba da jizya. Saboda haka sai na Umar ya tura mai karɓo jizya ɗin daga Madina, zai tafi garuruwa na Turai, yankin Turai, ƙasashe da dama. Idan mai karɓo jizya ya taho, wa zai sauke shi? Kaga kenan mutanen gari su za su sauke shi, wanda kuma kiristoci ne. Don haka liyafa akan waɗannan kiristocin dole ne. Don haka idan ma ba su ba da liyafar ba, yana da damar ya karɓi wannan haƙƙi na shi. Wa aqwal ajiwa, bayan Ibn Hajar ya kawo dalilai na tawili da malamai suka yi wannan hadisi, sai ce amma mafi ƙarfi shine dalili na farko. Dalili na farko wato shine ainihin bako ya taho, bakon nan yana cikin kunci, yana cikin matsi, mai gida ya ki bashi liyafa. Wannan kaga kamar cutarwa ne gare shi. Fa in amkana tahsilul haqqi bil qadi fal asah dhalik. Ibn Hajar ya ce to in har yanzu idan bako ya taho mai gida bai masa liyafa ba, wanda hatta mazhabobi da yawa suna tabbatar da wannan, kamar mazhabar Imam Shafi'i, hatta Malikiya da sauransu, kana da dama ka kai ƙara ga alƙali, alƙali ya nemi wannan mai gida sai ya karɓa ma hakkinka, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babi na 316, khidmatur rajuli dhaifa bi nafsihi, mutum ya yi wa bako hidima da kansa. حدثنا يحيى بن بكير القرشي قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن القاري عن أبي حازم، أبو حازم شين سلمة بن دينار المديني، قال سمعت سهل بن سعد الساعدي، أنه صحابي. سلمة بن دينار يتي ياتي سهل بن سعد ينا بعد الأباني يتي إن أبا أسيد الساعدي، أبو أسيد الساعدي yana cikin manyan sahabban annabi mazauna Madina, min kubara al-ansar, manyan musulman Madina, sunansa Malik bin Rabi'a, waɗanda suka fara musulunta a garin Madina. To shi Abu Usayd da annabi fi ursihi, ya gayyaci annabi sallallahu alaihi wasallam walimar aurensa. Da annabi fi ursihi, ya gayyaci annabi sallallahu alaihi wasallam wato ta walimar aurensa. Wa kanat imra'atuhu khadimahum yawma idin, ko matar tashi ita ce ma masu nema annabi hidima da jama'ar da suka zo walima. An tafi walima, wa hiya al-arus, ya ce ita ce amarya, matar ita ce take hidima, tana ba wa waɗanda suka zo wato walima, tana raba musu abinci. Shine al-Imam Nawawi ya ce to wannan ba a yanzu ba ne, ba za ka shirya walima ka kira amaryar tana raba abinci gaban jama'a. Mahmulun ala annahu qala qabla al-hijab, liyafa wannan walimar an yi ta ne kafin Allah ya saukar da hukuncin hijab. Wa yahudu hamduhu ala annaha kana masura, kuma ba wai ba ta da sutura, saboda haka suna zazzaune tana ba su, tana raba musu abinci. Fa qalat aw qala, wanda shakkar ta zo ga ainihin Salama bin Dinar, wato ita matar ta faɗa ko kuma shi Sahal ke faɗi ke ba da labari, ya ce a tadruna ma an qa'tu li rasulillah, shin ko kun san abin da Wato na yi jikonsa ga manzon Allah, na yi tsiminsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda suna shan tsimi, tsimi bai kai ga giya, wato kamar kunu ne wanda za a yi shi a tsuma abin nan, sukan yi shi da dabino, akasarin tsimin su dabino ne, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin Majmu'u Fatawa. An ka'atu lahu tamaratun min al-layl, tace na mar tsumi ne na wasu dabinai da daddare, fi taurin, a wani akushi. Wato ta yi ainihin tsimi, ta yi tsimi musamman saboda manzon Allah. Ta san cewa washe gari za a zo walimar aurenta, saboda haka sai ta shirya tsimi, ta tsuma ainihin dabino ta inda da aka zo walimar ta kawo shi ta ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu laifi, wanda hadisai da dama sun tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sha abin da yake tsimi wanda bai wuce tsimin da bai wuce na yini ɗaya da dare guda. Ya zo cikin hadisin Aisha, Abdullahi bin Abbas da sauran sahabbai. Abinda aka haramta wato shine tsimin da ya kai kwana 3, dan yana zama giya. Dan ya kai kwana 3 zai zama giya. Matukar ya wuce yini guda, to Annabi yana zubar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya shi. Shine tace ta tsuma wannan dabinon na tsawon dare fi taurin, a wani akushi, akushi ina min safarin au hijaratin, ana cewa kwano ne wanda suka yi shi daga ainihin dutse a zamanin, a wancan zamani, da shi suke cimma ainihin dabino. Hadisin yana Sahih Bukhari, Kitabul Ashriba, babul intibaz fi al-abiyati wa thawri, da Kitabul Ayman wal Nuzur, yana babu idan halafa Allah ya sharaba nabisa. Kuma al-Imam Muslim ya rawaito shi a Kitabul Ashriba, babu ibahati an-nabiz alladhi lam yashtadda wa lam yasir muskira, hadisin Sahal bin Sa'd yanda ya taho a Sahih Muslim. Sahal bin Sa'ad ya ce da Abu Usaid Sa'idi Rasulullah, Abu Usaid ya gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi urfi, wato ainihin walimarsa. Fa kanat imra'atuhu yawma idhin khadimahum, matarsa a wannan ranar ita take hidima ga waɗanda suka zo walima. Wa hiya al-arus, kuma ita ce amarya. Qala Sahlun, sai Sahal ya ce, kaga a nan al-Imam Bukhari kuma ya ce fa qalat aw qala, amma shi al-Imam Muslim ya tabbatar da wa ya faɗa, shine Sahal bin Sa'ad. Sai Sahal bin Sa'ad ya ce atadru ma saqat Rasulullah? Yana magana ne dama akan tsimi, shan tsimi ne ya matsayinsa a sunna. Shine sai Sahal yake tambayan tabi'ai ya ce ko kun san me ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? An ka'at lahu tamaratin min al-layli fi tawri, tamar tsimi wasu dabinai a cikin wani akushi tsawon wato dare guda. Falamma akala, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho walima, da ya ci abinci, sakatu iyahu, sai ta ɗauko tsimin da kanta tana matsa shi, ruwan yana zuba, wato ta zuba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a kwanon da manzon Allah ya sha, da kanta ta yi masa wannan. Yani amma fatu fa saqatu takhushu bi zalika, wanda ya zo a Sahih Muslim. Wato ta keɓe Annabi da wannan, duk taron, duk waɗanda suka zo walima, babu wanda ta yi masa wannan sai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita amarya din. Wanda a ƙarƙashin haka ne al-Imam Nawawi da yake sharhin hadisin a juz'i na 10 shafin 153 ya ce fi hadha jawaz takhsis sahib al-ta'am ba'd al-hadirin. Ashe an samu hujja idan an taho walima, shi mai gayyatar walima yana iya shirya abinci na daban, ya ware wasu akan high table, ya je ya ba su su kadai banda sauran mutane. Sau gairu zalik, kamar misali wani a ware shi da ilmihi saboda akwai malami cikin wajen walima, au salahihi, ko akwai wani mai ƙoƙarin riko da addini, au sharafihi, ko akwai wani mai unguwa, ko akwai wani ma'aikaci mai matsayi a wannan wurin an gayyace shi, to sai ya zama sai a kawo wani abinci na daban sai a bashi banda sauran mutane. Wannan bai saba sunnar Manzon Allah ba, saboda abin da ya faru kenan, ta ɗauko wannan cimi ta ba mu Annabi shi kaɗai. Inda a ce ware mutum ɗaya banda saura a wajen liyafa ko a walima laifi ne, lokacin nan manzon Allah zai ce a karki saki, walima ana daidaita kowa ne. Kama kana al-hadiruna hunaka yu'siruna Rasulullah Wanda duk waɗanda suke wannan guri suna fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yusarruna bi ikramihi, suna jin daɗi suga cewar sun girmama annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin taro. Wa yafrahuna bima jara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa ya sha, ya karɓa ya sha, saboda me? Saboda ya tabbatar mana irin wannan tsimin ba laifi ba ne. Shine abin da Imam Nawawi ya faɗa, la maqsada fiha. Tsimin da ke zama laifi shine wanda ya kai kwanaki uku. Wa in tarakaha wa in wa fi tarkiha kasru qalbihi. Idan da a ce manzo Allah zai ce a ba na so, kaga ai ba za ta ji daɗi ba, tunda abin ba haram ba ne. Manzo Allah sai ya karɓa, sai ya sha. Wanda wannan dalilin yasa Sahal bin Sa'ad ya kawo wannan hadisi. Mu karanta babi na ƙarshe insha Allah, babin 317. Man qaddama ila dayfihi ta'aman, wanda ya gabatar da abinci ga bakonsa, fa kama yusalli, sai mai gida ya miƙe ya kama sallah. Mai gida ya kawo abinci sai ya kama sallah abin shi, wato wannan ba laifi ba ne a fahimtar al-Imam Bukhari. Ga dalili: حدثنا أبو معمر سنة إسماعيل بن إبراهيم الهذلي قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد الأنبري قال حدثني الجريري، جريري شين سعيد بن إياس قال حدثنا أبو العلاء، أبو العلاء شين يزيد بن عبد الله بن الشخير العامري عن نعيم بن قعنب الرياحي، نعيم بن قعنب تابعي. Wato wannan labarin nashi shi yake ba mu labari. Kada ya ce ataitu Aba Zarrin, na tafi na ziyarci Abu Zarri. Falam uwafiqhu, ya zama to ban dace da shi yana gida ba. Fa qultu limra'ati, sai na tambaye matarsa, na ce mata: aina Abu Zarri, ina Abu Zarri? Qalat, sai matar ta ce: yamtahinu, wato yana hidima, yana aikin gida, shine yamtahin, almihna, yana cikin aikin gona ko aikin gida haka, shine almihna. Sai a ci kal'an, kuma sai taho gare ka yanzu insha Allah, wato ka jira shi. A wata riwayar ta ce huwa zaka fi bai'atin lahu, gashi can a gonarsa yana aiki, sai haƙuri yana zuwa. Fa jalastu lahu, sai na zauna. Fa ja'a wa ma'ahu ba'iran, sai ya taho yana tare da rakumai guda biyu. Qad kafara ahaduhuma bi ajzil akhari, ya daura ɗaya wato a ainihin bayan ɗaya. Fi unuqi kulli wahidin minhuma qirbatun, a wuyar kowane raƙumi akwai salka na ruwa, ya cika salka a wannan raƙumin, wancan raƙumin haka. Ya zamanto ya ɗaura wancan raƙumin a ainihin wuciyar wannan yana jan su. Lokacin da ya iso fa wa ba'ahuma, sai ya sauke waɗannan salkokin na ruwa, jakan ruwa da ya cika cikin waɗannan wato madaukin ruwan da ya dora ma raƙuman. Sun mata a sai ya taho. Bayan ya taho da raƙuman kenan ko ya sauke salkan, sun maja a sai ya taho inda nake zaune. Fakultu, lokacin da ya iso sai na ce: ya Aba Zarri, ma min rajulin kuntu alqahu, babu wani mutumin da na haɗu da shi, kana ahabba ilayya luqyan minka, wanda haɗuwa da shi na fi so fiye da haɗuwa da kai. Wato babu wani mutumin da haɗuwa da shi na fi son haɗuwa da shi fiye da kai. Kaga yana nuna Abu Zarri ya ji daɗin haɗuwa da shi. Sai ce wala abu gaba ilayya luqyan minka, kuma babu mutumin da haɗuwa na da shi na fi tsanarsa kamar haɗuwa ta da kai. Wannan fatabi ne ya tafi gidan Abu Zar yake gaya masa, babu mutumin da haɗuwa ta da shi na fi so kamar haɗuwa ta da kai, babu mutumin da haɗuwa ta da shi na fi kinsa kamar haɗuwa ta da kai. Sai Abu Zar ya ce lillahi abuka, ce kai kamar ka ce dan darajar babanka, wa ma jama'a haza, me ya haɗa min wannan? Me dalilin da yasa ba wanda ka fi son haɗuwa da shi sai ni, ba wanda kake haɗuwa da shi sai ni? Kada sai ya ce inni kuntu wa'attu mawquda fil jahiliyya, na kasance na binne abin binnewa a jahiliya, wato ya binne jinjira da rai. Dan Larabawa suna binne ‘ya'ya mata saboda tsabar kin haihuwar ya mace. Yace ni na binne Wato jinjira a zamanin jahiliya. Arhabu in laqituka, ina tsoron in na haɗu da kai an ta kuma zaka ce min la tawbata laka, baka da tuba, la makhraja laka, baka da mafita. To kaga a nan ba wanda ya fi tsana in ba Abu Zarr ba, saboda Abu Zarr zai ce masa bai da hanyar tuba wajen Allah. Wa kuntu arju, kuma na taho ina fata an ta kula in ji ka ce min laka tauba wa makhraj, kana da tuba, kana da mafita. Ka ji dalilin da yasa na taho gare ka, ba wanda na kusan haɗuwa da shi in ba kai ba, ba wanda nake haɗuwa da shi kamar ka. Wato kaga a nan kamar yana rarrashin sai ji amsa mai kyau. Kuma wannan yana nuna sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tsaya ma gaskiya. Yasa ya taho da tambaya amma yana shakkar kada a bashi amsa da ransa ba zai so ba. Ashe ya nuna ko da ransa ba zai so ba, in dai gaskiya ce za su gaya ba. To sai a wata riwaya ne yana cewa kuntu da na zo na ce ma inni kuntu wa fil jahiliya, na binne ya mace a zamanin jahiliya, wa kuntu arju fi liqa'ika an tukhbirani anna li tawba. Na taho ina fatar in na haɗu da kai zaka ce mai ɗaya ina da ƙofar tuba wa makharajan, akwai mafita. Wa kuntu akhsha fi liqa'ika an tukhbirani annahu la tawbata, kuma ina tsoron kada ba ina haɗu da kai ka ce min bani da wata tuba. Kada sai Abu Zar ya ce min a fil jahiliyyati asabta, a zamanin jahiliya ne ka samu wannan laifi? Kuntu na'am, nace ƙwarai kuwa, kafin in musulunta, wato tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi. Kaga wannan ya nuna sahabi tabi'i ne, tana yiwuwa bai samu musulunta ba, tana yiwuwa ya yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don haka yasa ke danganta abin da ya aikata a zamanin jahiliya kafin zuwan manzon Allah. Tana yiwuwa kuma yana nufin kafin ya musulunta, tunda ba ma sahabi ba ne. Kuntu na'am, sai nace eh, a zamanin jahiliya ne na binne ya mace. Kada sai ya ce afallahu amma salaf. Kaga ya yanko masa aya ta Alqur'ani, afallahu amma salaf, abin da ya wuce Allah ya yafi. Shikenan ya bashi amsa. Kaga tunda ya bashi amsa sai Abu Zar ya ce wa qala li mar'ati, sai ya ce wa matarsa atina bi ta'amin, kawo mana abinci. Kaga ya riga ya bashi amsa, saura kuma ya bashi amsa, saura liyafa. Ya kira matarsa ta kawo abinci, fa abat, sai ta ki. Summa amaraha, ya sake umarni, fa abat, sai ta ki. Hatta tafa'at aswatu ma, har dai muryarsa ta daga. Ki kawo, tana ba zan zo ba. A'a, ga bako yana jin rigima tsakanin mai gida da matar shi. Kada sai Abu Dhar ya ce i, ya ce a hab, da larabci shine i. Fa inna kullu la ta'tuna ma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a hau, har yanzu dai ba ku wuce abin da manzo ya faɗa a kanku ba. Yana gaya mata, shi Abu Dhar bako yana zaune yana ji. Har yanzu ba ku ƙetare abin da manzo ya faɗa a kanku ba. To sai bakon ya ce wa ma qala Rasulullahi fihinna, me annabi ya faɗa akan su mata din? In ji bakon yake tambaye shi. Kala sai ya ce innal mar'ata khuliqat min dila'in, ita mace an halicce ta ne daga kashin hakarkari. Wa innaka in turid an tuqimaha takshirha, in kayi ƙoƙarin ka miƙar da ita sai ka karya. Wa in tudariha fa inna fiha awada, in ko zaka yi rayuwarka da ita, wato shine tudariha kamar yadda ya zo a wata riwaya, in tastamti' biha, in zaka mori zamanka da ita, to fa zaka mora ne fiha awadan, alhali tana da karkata, tana da wannan lankwasa, wa bulgatan, amma akwai biyan buƙata. Wato abin da yake nufi, ita mace Allah, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, Allah ya halicce ta da kashin hakarkari, kashin hakarkari ko alamkushe. Saboda haka ba yanda za a yi ya miƙe, in ka matsa akan ya miƙe to zai kare. Karye wannan a wata riwaya manzon Allah ya ce saki, aure zai mutu. To idan ko za ka zauna da ita, dole ka zauna da ita da wannan karkatan hali din wa bulgatan, amma duk abin da kake nema na biyan buƙata akwai. Kaga kenan ba ruwanka da karkata, ya ka dogara da kai haƙuri da shi. Shine ya ce wa bulgatan. Abu Zarri ya faɗa mata haka lokacin suna kace na ce, sai ce mata a ha ba za ki wuce dai abin da manzo ya faɗa akan ku ba. Kaga Abu Zarri bai fushi ba ke. Yace fa wallan, sai ta juya Faja'at bi sarida, sai ta zo da abinci. Sarida wato waina ce, ka annaha qafatun, kamar dai girman kurciya. Alqafatu shine kurciya, wato bai wuce girman tsuntsu ba. Yana nuna, yana siffanta mana abincin ba shi da yawa. Fakala, da ta kawo abincin, sai Abu Zar ya ce: "Kul, ka ci abinci, wala abu lannaka, ba zan tsoratar da kai ba. Wala abu lannaka ma'ana la ukhifannaka, la ukhifaka, fala yani takhaf minni, kar ka ji tsoro akan cewa abincin ba zai ishe ba, ka ci abincinka ba da fa inni sa'im, saboda ni ina azumi, in ji Abu Zar. Sun makama ya salli, sai ya miƙe kama sallar shi. Ba ko yana cin wannan tuwon, faja'ala yuhasibu ruku'a, Abu Zar sai yana sauri a ruku'insa, yani yukaffifu. A wata riwaya ya ce wa ra'aytu yataharra an ashba'a aw uqarib. Na lura Abu Zar yana lura da ni, yana son ya ga dai na dan ci daidai yanda zan dan wadata kafin nan yanzu. Sai ce sun man fatala, sai Abu Zarri wato ya gama, in sarafa bi ma'ana faraga min salati, sai ya gama wannan nafila da yake. Yana gamawa fa akala, sai ya juyo ya sa hannu a abinci ya kama shi. Fa kuntu, sai nace: "Inna lillahi," in ji shi wannan bako. Kaga a nan kenan, amma a littafin al-Musnad ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, in ji bako. Da ya faɗi wannan, sai Abu Zar ya ce: "Malaka, me ya same ka?" Kada shi ne ya ce: "Ma kuntu akhafu an takzibani, ni ban kasance ina tsoron a ce kamar ka kamun ƙarya ba." Kada sai ya ce: "Lillahi abuka, ina gaba ka da babanka, me ya faru? Ma ka zartu mun zulaki ni ban yi maka ƙarya ba tun da ka haɗu da ni," in ji Abu Zar. Kuntu, sai na ce mar: "Alam tukhbirni annaka sa'im? Ashe baka gaya mun kana azumi ba?" Kada sai ce: "Bala, ƙwarai kuwa na gaya maka ina azumi. Inni sumtu min hadha ash-shahri thalathata ayyam, ai na yi azumin kwana 3 a wannan wata. Fa kutiba li ajru, an riga an rubuta min ladan wata guda. Wa halali ta'am, saboda haka a bonus nake yanzu, abincin nan ya halitta ci." Wato kaga Abu Dharr yana da ban dariya, mutum ne mai haƙuri zamansa da iyali. Shi yasa shi wannan tabi'in ya ba da labarin abin, hatta abin da ya auku tsakaninsa da matar shi, ba wai dan abin kunya bala, sai dan mu gane hakurin sahabban manzon Allah game da matarsu, wato yadda suke tawili, suke aiki da hadisin manzon Allah hatta a zaman aure, yadda mata take da wato saba wa miji, amma kuma miji sai ɗauko hadisin manzon Allah ya ce asalin halittan ta ma kenan. Kaga sai ya haƙuri da ita, yake gaya mata cewa, yake gaya mata ga abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce in tudariha fa inna fiha aw, in dai za ka mori zama da mace, to ka tabbata moriyar da za ka yi fa akwai karkata ga halinta, wa bulgatan, amma kuma akwai biyan buƙata. Saboda ka sai dai ka yi haƙuri da wannan karkatan hali din, wato ka zauna da ita haka. Sannan ga yanda Abu Zar Gifari ya karantar da shi hadisi cikin hikima. Ka ci abinci, ba zan tsoron, ina azumi, in ji Abu Zar. Bayan ya gama nafila kuma ya faɗo ya kama cin abinci. Hadisin isnadin sa yana da kyau, yana al-Musnad al-Imam Ahmad, yana mujallad na 5 shafi na 150, kuma Abu Hurairah shi ma haka ya faru da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dadan abin da muka faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.